Saboda haka ni kirana da dukkan mahankalta a ƙasar nan, masu nazari, masu ilimi, ya kamata su fito su gaya wa shugaban ƙasar nan ya gaza, kawai ya sauka. Ya gaza ya sauka shi kansa. Su 'yan majalisa ba mu da su, inda da 'yan majalisa na kirki waɗanda suke wakiltar al'umma datin sun sauke shi. Babu wani irin laifi a duniyan nan a cikin wanda yake constitution na Najeriya ya tabbatar da wanda ya irin wannan laifin za ka cire shi daga shugabanci.
To Dr. Bala Muhammad, mai sharhi kan al'amuran da kaje ya zo a tarayyar Najeriya. Al'ummomin Najeriya na ci gaba da kokawa la'akari da yadda ake ta kashe al'umma ba iya fararen hula ba, har abin ya kai ga manya-manyan sojoji na ƙasar nan. Duk kuwa da cewa akwai sojoji na Amurka da suka zo wannan ƙasa don ba da horo ganin an kawar da wannan matsala.
A wayi gari don tsabar rashin nazari ko rashin tunani a ce kuma an gayyato sojojin Amurka su za su zo su da sunan wai za su hana kashe-kashe, kashe-kashen da su ne kan uwar gami wajen haɗa shi. To me kake tsammani? Wannan shine abin takaici. Abin takaici na biyu shine a ce a wayi gari gwamnatin Najeriya ba ta da wani bayani, an kashe banza, an kashe sojojin da suka sadaukar da ransu wajen kare ƙasar nan a banza. Saboda haka ba wani wanda ma ya damu, gwamnatin bata damu ba, kawai shikenan an zuba ido. Wannan wace irin ƙasa ce muka samu kanmu? Sannan kuma duk wani abubuwa, ita kanta gwamnati fa a duk duniya, duk inda aka ce gwamnati aikinta na farko shine tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan gwamnatin ta gaza tsakani da Allah. Me aka yi? Babu bayani, babu wani abu. Wani irin takaici ne a waye gari ana kashe mutane, ba ma har mahukunta, sojoji da suke sadaukar da rayukansu rana. Ka duba abin takaici yadda wani soja yake kuka da hawayen saboda yanayin tsaka mai wuya da suka samu kansu. Kun tura mutane fagen yaƙi, ba ku da cikakken tsari, ba ku da cikakken kariya, ba ku da cikakken, duk ƙarfin sojan Najeriya an nukurkusa shi daga ciki, daga ciki inda 'yan Najeriya su, ma'ana sojojin kansu, inda za ka zauna ɗaya da ɗaya, ka zauna kai magana ta gaskiya da su, su sun san menene matsalar, sun san inda matsalar take. Na ɗauka cewa duka 'yan ta'addan nan yanzu nan ake ta surutu, ake ta magana cewa da sunayensu da inda suke, ba inda gwamnatin tarayya ba ta sani ba, ba inda jami'an tsaro ba sani ba, amma su jami'an tsaron nan ka tukwikwiye su, ka hana su ayyukansu. Wani irin ƙasa ne? Shi yasa na yadda da wannan ɗan siyasar nan Peter Obi da yake cewa Najeriya kamar ta shiga cikin wani kukumi ne na wannan. Gaskiya ya faɗa, saboda ba ka da wani kyakkyawan bayani kan menene yake faruwa, babu. Wannan wani abin takaici ne wanda ke a ƙasashen duniya ba wanda za a yi wannan ya wannan. Kuma yanzu shi an ce shi kamar yadda ya tabbata, ministan tsaro ya kirawo a shugabannin sassa na tsaron ƙasa ana mitin. To mitin ɗin me za a yi? Shi kansa ya san komai. Shi ministan da aka ba, na ɗauka lokacin da aka ba shi kowa ihu yake cewa to alhamdulillah, yanzu wanda ya san abin ne shi wancan tsohon minista da ya sauka Badaru, shi ba harkarsa ba ce, waye waye ba me ba a faɗa ba. To yanzu ga shi menene yake, ai shi ya kamata ya fito. Idan shugaban ƙasa ba zai iya fitowa ya fuskanci al'umma ya gaya musu menene yake faruwa ba, shi ya kamata ya zo ya duba Allah ya gaya wa mutane me yake faruwa a ƙasar nan ne. Amma takaicin ya isa. Saboda haka wannan magana abu ne da na san zai musu wuya, amma magana ta gaskiya shine wani gayyato ko sojojin Amerika ko wani aiki da Amerika, wannan abu ne da ba wani ba inda za mu je, ba kuma inda zai kai, saboda su ne kanwa uwar gami wajen wannan. Na ɗauka Hillary Clinton a gaban 'yan jaridun duniya, a gaban Congress na Amerika take cewa su ne suka ƙirƙiri ISIS. Su wannan su suka ƙirƙira saboda wannan, saboda su yaƙi wannan, ba su suke ba su. Na ɗauka shi kansa shugaban ƙasar na yanzu na Amerika, shi da kansa ya zo yake magana cewa a USAID da wane ne kwartagin lalatattu ne da ake amfani da su wajen haifar da kashe-kashe a duniya. Kuma a cikin wannan ɗin na ɗauka A nan Najeriya shi kansa ministan tsaron ba bai sau nawa yana fitowa yana cewa ba su gamsu da ayyukan waɗannan ƙungiyoyi da ake a wannan ba. Saboda haka abu ne kawai wanda yake abin takaici. Shi ɗan Najeriya kawai abin da ya ɗauka shugabanci kansa yake yi wa. Kamun minista in hau jiniya in kowa in bangaje shi idan na zo wucewa. Wadda aka gama ministan ne ka zo ka dawo da ni da kai a bangaje mu. Abin da zai faru kenan. Saboda haka wannan wani abin takaici ne wanda yake ba duk inda kai kira ma gwamnatin Najeriya ta wani abu ba za su yi ba. Saboda haka ni kira na da dukkan mahankalta a ƙasar nan, masu nazari, masu ilimi, ya kamata su fito su gaya wa shugaban ƙasar nan ya gaza, kawai ya sauka. Ya gaza ya sauka shi kansa. Su 'yan majalisa ba mu da su, inda da 'yan majalisa na kirki waɗanda suke wakiltar al'umma datin sun sauke shi. Babu wani irin laifi a duniyan nan a cikin wanda yake constitution na Najeriya ya tabbatar da wanda ya irin wannan laifin za ka cire shi daga shugabanci, kamar ba shi wannan shugaban ƙasa ba irin laifin da bai ba, impeachable offense ba irin wanda bai ba, amma da yake babu 'yan majalisa. Saboda haka shi yasa ma zancen ka ce su yi wani abu babu. Mutum nawa ne duk a cikin su wurin 100 da sanatoci da wurin 500 ko wannan na wannan kashi 1 ko kashi 5% ne kaɗai suke za ka iya girgije suka ce na kirki ne, amma duka sauran sun zama shara, sun zama 'yan neman kuɗi waɗanda suka sadaukar da amanar da aka ba su, suka jefar da kishin ƙasa, suka zuba ido suna gani ana zubar da jinin al'umma. Kuma abin takaicin, kamar yadda na faɗa, har waɗanda suka sa kakin gwamnati suke kare ƙasa kuma yanzu su aka kai wannan hana, amma kuma shugaban ƙasa ya kasa fitowa ya yi bayani wa 'yan ƙasa bayani, wasu kansu wannan ɗin bayani, sai a ce a kirawo su a yi wannan wanda yake kowa ya sani, su sun san yadda ake.